Maza ɗauke shi. Yawwa. To.
Asiya, kin so ki bani mamaki. A Asiya, kin yo kama da ƴar kirki. A Asiya, da kin kula da aurenki. A Asiya, ai rayuwarki sai kin duba. Asiya, za na so a ce kin gyara. Asiya, auren ga an riga an ɗaura. Asiya, ni za na so a ce kin fara. Asiya, da rayuwar mutum ta tura. Asiya, in kin ji ya kiyo gyara. Ni ba
Yawa, hello, inspector. Yawa, manaja ne. Akwai al'amari gagarumi.
Ita kaɗai ko samu a ɗakin?
Ranka da ita kaɗai muka samu. Daga ita sai wani jariri da yake gefenta yake ta kuka. Ganin halin da yake ciki shine muka samu masa mafita.
Yanzu ina jaririn?
Yana can gurinta tana kula da shi.
Ita ta kama ɗakin da kanta?
Eh to a'a.
Eh to, a'a, ni ba a gurina ta kama ba saboda ba ni ba ne on duty ranar. Ban sani ba, sai dai in za a duba record book.
A kamun record book ɗin yanzu.
To kawo record book ɗin shi.
Ga wata namba nan a ciki an saka my husband.
Mai gidanta ne.
Ya kika san mai gidan?
To me husband take nufi da Hausa, ranka ya daɗe? Oh.
Bara na kira. Sunana Inspector Salim Ahmad, jami'in bincike daga hedikwatar 'yan sanda ta jiha. Mun samu wannan wayar ne a ɗakin hotel tare da wata mace. Tana cikin yanayi wanda take buƙatar wani nata a kusa. Shi yasa da muka duba sai na ga an rubuta my husband. Muna Raihan Hotels, ɗaki mai namba 17. Za ka iya zuwa domin ka gane wa kanka abin da yake faruwa, sannan kuma ka ji wa kanka abin da yake faruwa a gurin.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Lala malam, matata sun tashi ne? Dan na kama motar ba ta nan.
Ai motar da matarka take ciki ta daɗe da tashi kuma bata tashi da ita ba. Domin kana sa kafa ka tafi ba abinda bai ta ce wallahi ta yi mantuwa. Da ta ce ta yi mantuwa muka ce to a kira ka, ta ce a ita za ta je ta ɗauko a gida. Saboda haka muka yi haƙuri muka bata ta tafi ta da tasha ka kawo ta kuma tasha muka rabu. Da a hanya ta ce za ta sauka sai mu haɗa ta da jami'an tsaro.
Mantuwa kuma?
Eh, mantuwa ta ce ta yi. Baka zuwa. Falal ya hanya. Ina Nasiru Ɗorayi. Kun basha can? Da itace na a hanya fa. Ko ku suka ɗorowa? Ka san matan yanzu sai kana ba su sana'a. Saboda ba za su uzura ma ban kuɗin cefa ne bayo da gobe. Kai ma kana hakan ko? Kai ma kana yi? Ka san matan mu na Hausa sai haƙuri. Kowa da abin da idame.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya. San baki ma amfana ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Hello, an so ba? Lafiya lau, ya gida? Ah, Asiya ai ta taho Kaduna ba ta ce kuna da biki a danginku ba. Ta tafi Kaduna, ban daɗe da dawo da kai na kai ta tasha ba ai. Amma ni abin da ta gaya min kenan, kuna da biki, shi sa ma na bata ta tafi wallahi. To shikenan. Shikenan. Ah, ba komai, ba komai. Babu damuwa, ba damuwa. Sai an jima.
Eh, ga record ɗin. Daga nan ne na jiya wanda suka zo.
Wannan shine kwafi na receipt ɗin da kuka ba su? Sa. Ga shi rijistar tasu, ga kwafi ɗin receipt ɗin da aka kama ɗakin, kuma kiya ga suna.
Khalifa. Ba number wayarsa.
Ga namban nashi 081 4 5 2 4 4.
Ga sunansa ya fito. Khalifa.
A ciki.
Then ga text. Ya yi mata text. Ki jira ni. Ina zuwa, ba daɗewa zan yi ba.
Tabbas shi ya zo ya kama ɗakin kuma ya zo cikin nan ɗakin. Don haka yana daga cikin suspects ɗinmu. Muna son ku ba mu haɗin kai gaba ɗayanku.
To ai ranka daɗe, ai abu ne da aka saba wani. Yanzu shi wannan littafin za ku iya tafiya da shi.
Eh, muna buƙatar sa.
Yawwa, shi kansa ɗakin ma za mu haƙura da kwastomomi duk da dai kaga hutun ƙarshen mako.
A ku kanku muna buƙatar ku saboda akwai tambayoyin da za mu yi muku.
Mu ranka daɗe
Ka ba mu haɗin kai shine abin da muka roƙa.
za mu ba ku.
Ina ka samu namba ta? Kuma me yasa ka ce ni da kai mu haɗu a nan?
Dakata don Allah Hindatu. Ki tsaya ki saurare ni akan abin da zan faɗa miki. Idan baki tsaya ba, ba za ki taɓa fahimtar abin da nake so na sanar da ke ba.
Ina sauraron ka.
Tun ranar da na fara ganin ki, na ji sai da ƙaunar ki ya riga ya mamaye min cikin zuciya.
Dakata malam, ya isa. Ba na son na ci gaba da sauraron kalamanka masu matuƙar muni a kunnuwana. Me kake nufi? Kana saurayin ƙawata, aminiyata, sannan ka dagare ni ka ce ni ma kana so na? Wannan wani irin hauka ne?
Tabbas, na san dama ba za ki taɓa fahimta ta ba. Amma ina so ki sani, kuma me za ki kira ni, ki kira ni da shi ba mahaukaci ba. Hindatu, so da ƙaunar ki ya riga ya mamaye min cikin zuciyata. Na zama makaho da ba zan taɓa jin abin da kike so ki faɗa min ba. Idan Allah Hindatu ki taimaka ki so ni. Wallahi idan baki so ni ba, ban san inda zan sa kaina ba, ki haƙuri.
Idan muka yi haka, ba mu kyauta wa Afnan ba Jibril. Mun ci amanarta, kuma alhakinta ba zai taɓa bari mu zauna lafiya ba.
Idan so ya shiga baya jin rarrashi. Ina da yaƙinin Afnan ba za ta taɓa ganin mu a maciya amana ba. Ki haƙuri.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Anya ban yi ragon azanci wajen ba mutumin nan adres ɗin gidanmu ba kuwa? Kai.
Ina za ka je Halifa?
Na'am.
Ina za ka kuma bayan na ce za mu yi magana da kai kuma na ga ka kama hanya za ka fita.
A zan je waje ne, akwai wanda zan gani, yanzu zan dawo.
Dan Allah Halifa kar ka je ka zauna.
A yanzu zan dawo.
Ka dawo yanzu dan Allah.
Yanzu zan dawo umma.
Magana mai muhimmanci ce.
Okay.
Yawwa. San da zuwa.
Yawa Hajiya, ina wuni, ina gajiya, an wani lafiya, masha Allah.
Na? Lafiya lau, ina gajiya. Ba gajiya. Sannu.
Da Allah nan ne gidan su Khalifa ko?
Ai nan ne.
Alhamdulillah. Da Allah Hajiya ina son ganin sa ne.
Kai, yanzu nan ko ya fita. Ina jin ya je masallaci. To ka kira shi a waya mana, ai bai yi nisa ba.
To, ina da lambar shi. Masha na kira sau biyu kuma tana ta riga ta katse bai ɗauka ba.
Same shi ba? To ina jin yana cikin wani uzurin ne kila. Au, ka ja ana kiran sallah, ina jin yana sallah, kila ya tafi wajen sallah ne.
To shikenan Hajiya, abinda za a yi. Da Allah ni zan koma. Idan ya zo sai a ce ɗan iya ya zo neman sa.
Kofur ɗanya! Kofur ɗanya! A ba ƙofar ɗanya. Ina ta ma magana, ina ta maka magana.
Aliyu, ina waya ne da ya gari ya gida.
Kana ta waya baka ji ba? Barka ne. Wallahi lafiya kalau.
Dama nan area kake?
Eh mana, a nan area nake.
Amma na kai sati kusan kullum sai na shigo unguwar nan, amma ba mu taɓa haɗuwa da kai ba.
Wallahi je nan da daddare na dawo, shi sa baka ga haɗu da kai ba. Bana nan.
Yawwa, shi yasa abin da yasa ba mu haɗu ba ke.
Shi yasa ba mu haɗu ba.
Ni ko tunda Allah ya sa a area nan kake, maka wata tambaya mana da Allah.
Allah ya sa na sani.
Da Allah akwai wani matashi a nan haka yake sunansa Halifa. Wani ɗan baki haka ina jin ba zai fi sa'an ka ba, ko ɗan girme ka kaɗan.
Halifa kuma? Oh! Wallahi na gane shi, na gane shi. Eh, Halifa ba? Na gane shi. Ai na san shi sosai Halifa.
Ya za a yi in gan shi? Muna da kes ne tsakaninmu da shi, ba zan ɓoye maka ba, amma gabaki ɗaya ya ƙi yadda mu haɗu da shi.
To,
Ina zan same shi?
gaskiya dai Halifa dai a irin lokacin nan guri ɗaya nake tunanin za a samu Halifa.
A ina ne? Dan Allah ka kwatanta mun kaga, in ma ba zan takura maka ba, in ba damuwa, in ba wani abu kake ba. Dan Allah ka raka ni in je in same shi mu yi magana.
Ha. Ha ba, ai ba wani abu ba ne ba. Me zai hana mu je raka ka?
Mu je?
Eh, mu je raka ka.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a